Ce inna ma jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasula, sani dai kadai sakamakon waɗanda suke yaƙar Allah, suke yaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa yas'auna fil ardi fasadan, kuma suke tafiya a ban ƙasa wato don yin barna da fasadi, sakamakon su shine an yuqattalu, idan an kama su sai a kashe su, aw yusallabu, ko kuma a tsire su, aw tuqata aydihim wa arjuluhum min khilaf, ko kuma a yanke hannayensu da kafafuwansu a saɓa da juna, wato hannun dama da kafar hagu. Aw yunfaw min khilafin shine wato a saɓe, aw yunfaw min al-ardi, ko kuma a kore su daga ƙasa. Ubangiji ta ala ce zalika lahum khizyun fid dunya, wannan shine sakamakon su na kaskanci a nan cikin rayuwar duniya. Wa lahum fil akhirati azabun azim, a lahira kuma suna da azaba wadda take mai girma. Illal ladzina tabu min qabli an taqdiru alaihim, sai fa waɗanda suka tuba tun kafin ku sami ikon kama su. Fa'alamu, ku sani cewa anna Allah ghafurur rahim, Ubangiji ta'ala mai gafara ne kuma mai jin kai ne. To wannan aya tana magana ne akan muharaba. Akan ce alhiraba, a wani lokaci a ce almuharaba. To lafazin alhiraba ko almuharaba shine mutum ya ɗauki makami don ɗaya daga cikin manufofi guda uku. Imma dai ya ɗauki makami don ya kisa, ina fata an fahimta, ko ya ɗauki makami don ya kwaci dukiya da shi, ko ya ɗauki makami don ya razanar da mutane, haka kawai ya razanar da mutane, shi haka yake so. Ba nufin shi ya kashe mutum ba, ba nufinsa wa ya ƙwace dukiya ba, nufinsa kawai ya razana ka, ka fita a guje ya yi dariya, haka kawai yake so. To wannan shine hiraba ko kuma mu ce almuharaba. To shine Allah ke bayanin sa a nan, innal ladzi innama jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu, sakamakon waɗanda suke ɗaukan makami don ɗaya daga cikin manufofin da muka ambata guda uku ga Allah da manzansa, wato ya yaƙi Allah ko ya yaƙi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To malamai suka ce me ake nufi da yaƙar Ubangiji? Waɗansu suka ce a nan gurin yaƙar Ubangiji ba zai yiwu ba, sai dai ana kaddara kalmar ibad, innama jazaa'ul ladzina yuharibuna ibadallahi wa rasulahu, waɗanda suke ƙoƙarin yaƙar bayin Allah, dan ba shi iya ka yaƙi Allah, amma an jingina yaƙin zuwa ga Allah dan a nuna wa masu wannan sana'a munin abin da suke, a kuma kausasa harshe a gare su wajen yi musu inkari, kamar yadda Allah madaukakin sarki ke cewa dangane da masu wato ainihin riba, ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa zaru ma baqiya min riba in kuntum mu'minin, fa in lam taf'alu fa'zanu bi harbin min Allah wa rasulih, wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tazlimuna wa la tuzlamun. Ma'ana idan ba ku daina ba to ku shirya ga yaƙi nan daga Allah da manzansa. Ma'ana mai cin kuɗin ruwa ko mai ta'amuli da riba yana yin yaƙi ne tsakanin shi da Allah da manzansa, shi a waje ɗaya, Allah da manzansa a waje ɗaya, wato shine munin abin da yake yi. Ina fatan kun fahimta. Ma'ana dai kawo sunan Ubangiji a nan, ko dai mu ce ba shi iya yiwa a yaƙi Allah, amma an ambaci sunansa a nan gurin don girmama munin abin da mutum ya yi. A ce mutum ya ɗauki makami zai yaƙi Ubangiji, to kaga wannan akwai wauta a ciki, akwai ta'addanci na ƙarshe a ciki. Ko mu ce a'a, ana kaddara ibada, inna majza'ul ladzina yuharibuna ibadallahi, ina fata an fahimta, wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu. Lafazin an yuqattalu, a kashe su, wato ɗaya daga cikin sakamakon da za a yi wa wanda yake yin hiraba kenan, an yuqattalu, a kashe su, aw yusallabu, ko a tsire su. To lafazin as-salbu a nan gurin malamai sun yi saɓani wajen bayyana shi, me ake nufi da shi. Waɗansu suka ce ma'anarsa shine bayan an kashe su sai a samu wani gini mai tsawo ko katanga mai tsawo ko irin falwaya mai tsawo, sai a hau da gawar mutum sama, sai a ɗaure a jiki, a bar gawar ta ɗauki waɗansu awanni, jama'a suna wucewa suna gani, don ya zama wa'azi ga masu wannan mummunan aiki. Shine an yi sallabu, wato ba hakikanin tsire shi ake ba, a'a, za a rataye shi ne a jikin wani kafaffan ƙarfe ko itace ko wani abu mai tsawo. Haka waɗansu malamai suka bayyana. Magana ta ɗaya kenan. Magana ta biyu, waɗanda suka ce ma'anan an yi sallabu, da ran shi za a kama shi a ɗaure shi a jikin wannan ƙarfe ɗin ko itace mai tsawo, kuma a ƙyale shi har ya mutu a ɗauran da yunwa da kishirwa har ya mutu a haka. To shine as-salbu.
Ma'ana ta uku, waɗanda suka ce a'a, su sun tafi akan zahirin lafazi, kawai za a samu wani katon ƙarfe ne ko katako a totsa a jikin shi har sai an tsire shi da ake tsire tsire, a ƙyale shi a haka har ya mutu. Ina fata an fahimta. Amma waɗancan maganganu guda biyu na farko, galibin malaman tafsiri su suka fi faɗa sama da wannan maganan ta uku ta ƙarshe. Da haka mu ɗauke su a matsayin su ake kira da su ake nufi da asalbu, ma'ana a ɗaure gawar mutum a jiki ko kuma a ɗaure shi a jikin itacen da ransa, a hana shi abinci har ya mutu, shine an yi sallabu.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, ko a yanke hannun dama da kafar hagu a saba da juna, ta yadda za a kawo a yanke hannu daidai gwiwar hannu, kafa kuma daidai idan sawu, nan za a yanke. Lokacin da za a yanke, a kawo tafasasshen mai a ajiye a kusa da wajen, ta yadda ana yanke hannun ana tsomawa cikin tafasasshen mai din. Haka suke yi a da. Hikimar haka shine domin kada jini ya gudana a jikinsa, ya luzun ɗin jini da yawa, ƙarshe ya zo ya mutu.
Na'am.
To a yanzu idan akwai wata dabara da za a yi wadda bayan an yanke akwai magani da za a yi ko allura ko wani abin da zai hana gudanar jini, ta yadda ba sai an tsoma hannun ba a cikin ruwan zafi ko tafasasshen mai, to sai a yi wannan hanyar. Ba lallai ba ne sai an bi wancan hanya ta da.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Domin tafasasshen mai da za a kawo a sa hannunsa a jiki laysa huwa maqsudun bi zatihi, wa innamal maqsud huwa iqafu nazifid dami, wato tsayar da gudanar jini. To dukkan wata hanya da za a yi amfani da ita dan a tsayar da gudanar jinin, to ta halatta a madadin waccan.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Aw yunfaw min al-ardi, ko kuma a kore su daga ban kasa. To me ake nufi da yunfaw min al-ardi? Waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi da yunfaw min al-ard, kawai za a shelanta cewa an kore su ne daga ƙasar. Ma'ana a ce ma an ƙwace nationality din mutum, kai yanzu ba dan Najeriya ba ne, an kore ka, kuma ka fita ka bar ƙasar. Ganin damar ka ne ka shiga Chadi ko Kamaru ko ka tafi teku, duk wannan kai kai dama. Shi da dai auyun familal ardi, koran mutum daga kasa kwata kwata, an fasa kasancewar ka dan kasan, an fasa.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Wannan ɗaya ce daga cikin ukuba da ake wa masu yin waccan sana'a da muka lissafa a baya. Waɗansu malaman suka ce a abin da ake nufi da ayyun familal ardi, a kore shi daga garin da yake da zama. In dan Barna ne a kore shi ya koma Kano, in dan Kano ne a kore shi ya koma Barna ko Sokoto ko wani wuri daban. Ina fata an fahimta. Magana ta uku, waɗanda suka ce abin da ake nufi shine a saka yashi. Eh, saka yashi ma'ana a sa shi a kurkuku.
To.
Eh, a ɗaure shi a kurkuku shine auyun formulal ardi, a ɗaure shi. To wannan ɗaurin da za a yi masa tsawon wani lokaci, an ƙyale imam ya ijtihadin sa, shekara 1, shekara 2, ɗaurin rai da rai, shekara 10, imam da ya ga dama ya yanke masa shekaru nawa yake ganin ya kamata ya ɗiba masa. Shine auyun formulal ardi. Ubangiji ta'ala ce zalika lahum khizyun fid dunya, wannan kaskanci kenan da zai same su a nan gidan rayuwa, a nan rayuwar ta duniya. Wa lahum fil akhirati azabun azim, a lahira kuma suna da azaba mai girma, illa allazina tabu, sai waɗanda suka tuba, min qabli an taqdiru alaihim fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim.
Na'am.
Abin da ya rage ragowar abu biyu wanda zai ƙara fito da ma'anar ayar. Abu na farko, hadisin da ya tabbata cikin Sahih Bukhari, wanda galibin malaman tafsiri sukan kawo shi ƙarƙashin fassarar wannan aya. Waɗansu mutane ne suka yi imani sai suka zo Madina. Lokacin da suka zo Madina, ijtawauha, sai suka kasa cin abincin Madina, suka kasa shan ruwan mutanen Madina. Ka san bakunta wani lokaci na sa ka kasa cin abincin garin da ka je, ko ka kasa shan abin sha na garin da ka je, ko ka je hatta iskan da ke gudana a cikin garin baka jin daɗin shakarsa.
Na'am.
To lokacin da suka samu kansu a wannan hali, rashin lafiya ta kama su, a biye tsanani a jikinsu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yasa aka killace musu waje a bayan gari, an kawo raƙuma na zakka, sai yasa aka haɗa su da masu kiwon raƙuma ɗin, aka ce su zauna a can. Ba su da wani abinci so nonon raƙuman da fitsarin raƙuman, shine zai magance cutar da ta kama su. Riwayar hadisi ta ce yayin da suka samu lafiya, suka waraka daga cuta, kuma suka ƙoshi, suka yi mulmul, suka yi ƙiba da suka mayar da jikinsu, farko sai suka kashe waɗannan makiyaya, sannan kuma suka kore raƙuman suka gudu, sannan kuma suka shelanta su sun yarda sun bar addinin musulunci. Sai aka zo aka baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama labari. Sai manzon Allah ya zaɓi zaratan sojoji ya tura ya ce a bi sawunsu, kafin ka ce mai an kamo su. Aka zo da su gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yanke musu hannun dama da kafar hagu, Yayi umarni aka kwakwale musu ido, kuma aka ƙyale su a tsakiyar rana har suka mutu da yunwa da kishirwa. To shine sai wannan aya ta sauka. Ina fata an fahimta. Wannan hadisi yana cikin Sahih Bukhari. To amma inda matsalar take, menene alaka tsakanin ayar da hadisin? Da haka waɗansu malamai suka ce ayar wannan da ta zo ta soke wancan abin da manzon Allah ya aikata ne. Domin waɗancan mutane me suka yi? Idan sun yi kisan kai, hukuncinsu shine me? Kisa. To idan sun yi kisa kuma sun ɗauki dukiya, to shikenan sai a yanke hannun dama da kafar hagu. To amma a ina kuma aka samo cewa a kwakule musu ido? Idan radda kuma suka yi, sun bar addinin musulunci, hukuncin wanda ya radda shine me? Kisa. Babu maganar kwakwale ido duk a ciki. Shi yasa waɗansu malamai suke cewa zuwan wannan ayar ya zo ne don ya shafe wancan hadisi. Wancan hadisi a aikace manzon Allah yayi, sai wannan aya ta zo ta shafe, ta ce ba haka za a yi ba. Ina fata an fahimta. Wannan abin da waɗansu malamai suka ce kenan, suka ce wato ainihin shine abin nan. Waɗansu malaman kuma suka ce a'a, shi wancan hadisi fa duk da malaman tafsiri sukan kawo shi wajen wannan aya, hatta Imam Bukhari ya kawo shi daidai fassarar wannan aya cikin Suratul Ma'ida, amma fa ba ya da alaka tsakanin shi da wannan aya. Shi wannan hadisin ba ya da alaka da aya, dan waɗancan mutane kafirai ne tunda sun yi ridda kuma sun yi kisan kai, sun kwaci dukiya sun tafi. Ita kuma ayar gaba ɗaya tana magana ne akan mummunai. Mummunai idan sun yi ɗaya daga cikin ayyukan nan guda uku, in mummuni ya ɗauki makami don ya kwaci dukiya a wajen wani, ko ya ɗauki makami don ya kashe wani, ko ya ɗauki makami don ya razana wani, akan wannan take magana. Dan haka ne ma a ƙarshe Allah ce illal ladzina tabu min qabli an taqdiru alaihim, sai fa waɗanda suka tuba kafin ku kama su. Idan ɗan fashi ya tuba kafin ku kama shi, ya shelanta tubarsa kafin ku kama shi, to daga baya ba za ku kama shi ba ku yi masa ɗaya daga cikin haddin da aka lissafa a aya, ya riga ya tsira. Ina fata an fahimta. To kaga a nan gurin ba a maganar ridda kenan gaba ɗaya, ana magana ne akan wato mummunai idan sun aikata ɗaya daga cikin waɗannan. Musulmi idan ya ɗaya daga cikin laifin nan, horon da shari'a ta yi masa tanadi, punishment ɗin da shari'a ta yi tanadi a masa shine wannan. Ina fatan wannan ya fito fili. Abin da ya rage a ayar, faɗin Allah ta'ala an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard. Nau'ikan hukuba guda nawa aka lissafa a ciki? Na farko al-qatl, an yuqattalu. Na biyu as-salb, an yusallabu aw yusallabu. Na uku qat'u al-aydi wal arjul aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf. Na huɗu an-nafyu fil ardi, shine aw yunfaw min al-ard. Nau'ikan al'amura guda huɗu. To a nan sai malamai suka kalli nau'ikan ayyukan, nau'ikan ukubar da kuma nau'in aikin da mutum zai yi. Haka waɗansu malamai suka yi, irin su Imamu Shafi'i da wanda ke tare da shi. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, waɗannan nau'ika gaba ɗaya ko me mutum ya yi cikin waɗannan ababai, to za a ɗauki ɗaya daga cikin wannan ne a yi masa hukunci da shi, ya danganci wanne ne alƙali ya ga zai yi. Waɗanda suka ce za a kasa uƙubar ne gwargwadon laifin, suka ce an yi kattalu ga mutumin da ya yi kisan kai amma bai ɗauki dukiya ba. Aw yusallabu ga mutumin da ya yi kisan kai kuma ya ɗauki dukiya. Aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf ga mutumin da ya ƙwace dukiya amma bai kashe rai ba. Aw yunfaw min al-ard game da mutumin da ya razana ka, ya firgita ka, bai ɗauki dukiyar ka ba, bai kuma bai kashe ka ba, shi dai ya razana ka ka gudu. In an kama shi hukuncin sa shine aw yunfaw min al-ard.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Ma'ana za a kalli girman ukubar sai a kalli me? A'a, za a kalli laifin sai a kalli ukubar da za a yi a nan gurin. Haka Imamu Shafi'i da wannan suka tafi. Imamu Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijra, ya ce a'a, da wanda ya kisa ya ɗauki dukiya, da wanda kisa kawai yayi bai ɗauki dukiya ba, da wanda dukiya kaɗai ya ɗauka bai yi kisa ba, da wanda razanar da kai yayi bai kashe ka bai ɗauki dukiyar ka ba, ya firgita ka har ka gudu, hukuncinsa shine a yi masa ɗaya daga cikin wannan. Kawai an ba liman zaɓi ne. Haka ce menene hujjar ka? Yace an ce au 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 allati tufidu takhayyur. Au ɗin nan tana fa'idantar da ba da zaɓi. Aw an yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf. Yace a ɗabi'ar Alqur'ani au idan ta zo galibi takan ba da zaɓi.
Fajaza'un mislu ma qatala minan na'ami yahkumu bihi zawa adalin minkum hadiyan baligal ka'bati aw kafaratun ta'am masakin aw adalu zalika siyaman liyazuqa wabal amrihi. Aw a nan gurin tana fa'idantar da me? Zabi. Fa kafaratuhu it'amu 10 masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Aw a nan me take fa'idantarwa? Zabi take fa'idantarwa. Faman kana minkum maridan aw bihi adan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Aw a nan me take fa'idantarwa? Yace to dan haka aw ma a nan gurin an yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al-ard tufidu takhayyur. Zabi take baiwa liman.
Na'am.
Ina fata an fahimta. To waɗannan su ne adilla a taƙaice kenan, ba dukan abin da aka ce ba. Sannan waɗannan, wato wannan su ne aqwal, wannan kuma su ne adilla. To a ciki wanne za mu rinjayar akan wani cikin zantukan guda biyu? Mu rinjayar da zancen Imam Malik ko mu rinjayar da zancen Imam Shafi'i? A ƙashin gaskiya zancen Imam Malik zai fi dacewa da zahirin ayar. Ya rage ne idan matambayi ya tambaya me yasa kace zai fi dacewa, dan kai dan malikiya ne, sai in ce hujjar da aka sa za ta fi dacewa shine zancen Imam Malik zai tafi akan ayar ba tare da takadiri ba. Baka bukatan kaddara komai a cikin larabcin ayar, kawai zaɓi ne aka bai wa liman an yi kattalo au yusallabu au tuqatta aydihim. Amma zancen Imam Shafi'i yana bukatan takadiri, sai ya zanto ma'anar ayar shine wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu idza qatalu aw yusallabu idza qatalu wa akhadhu al-mala aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin idza qatalu wa lam ya'khudhu al-mala, ko idza akhadhu al-mala wa lam yaqtulu wa arjuluhum aw yunfaw min al-ardi idza akhafu wa lam yaqtulu wa lam ya'khudhu al-mal. To kaga wannan sai kai takadiri. To al-aslu fil kalam kuma shine adamu taqdir, wala yusaru ila taqdir illa li daruratin tujibu zalik. Ma'ana idan zai iya yiwa ka fassara zance a zahirin larabcinsa ba tare da takadiri ba, to wannan shi yafi sama da ka fassara shi tare da takadiri. Dan lokacin da kake takadiri baka da tabbas haka ne, haka Allah yake nufi ko ba haka yake nufi ba. Dan inda haka yake nufi yadda ya faɗa, yanzu kai ne kake tsammanin kila haka yake nufi, amma lokacin da ka faɗe shi a zahirin sa fa tabbas haka yake nufi.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim. Sai fa waɗanda suka tuba tun kafin ku kama su, to ku sani fa cewa Ubangiji ta'ala mai gafara ne. Abin nufi idan ɗaya daga cikin waɗannan 'yan ta'adda, sawa'un ɗan fashi ko wanda zai ɗauki makami don razanar da mutane, ya tuba kafin ku kama shi, to wannan ku sani Allah mai gafara ne. Ma'ana an riga an yafe masa haddi, ba za a yi masa haddi ba tunda ya tuba kafin ku kama shi. To kun ga wannan ko shakka babu tsari ne na addinin musulunci wajen wanzar da zaman lafiya cikin al'umma, domin wannan shine zai rage ayyukan ta'adda. Idan ya zanto duk wanda ya ɗauki makami dan ɗaya daga cikin ababen da muka lissafta a baya za a yi masa hukunci da abin da ayan nan ta ce, to wannan zai taimaka wajen rage ayyukan barna. Sannan daga cikin abin da zai taimaka wajen rage ayyukan barna bayan wannan, ya kasance an sami abin da ake kira al'adalatul ijtima'iyya, wato adala ta zaman tare, wato a samu gaskiya da adalci a wajen masu gudanar da wato ainihin mulki. Sannan kuma a ga cewa me ya sanya da dama daga cikin mutane suka shiga sana'ar fashi da makami, suka shiga sana'ar ta'addanci, suka zanto 'yan daba, suka zanto area boys, suka zanto karnuka ko karnukan farauta, suka zanto gasunan dai kawai a rikide a birkice. Me yasa suka zama haka? Daga ciki akwai jahilci, daga ciki akwai rashin aikin yi. Idan gwamnati ta fito da gayataccen tsari na gyara ilimi kuma da wadata makarantu din da wadata su da kayan aiki, za a rage adadin yara da ke kan tituna waɗanda suke shaye-shaye. Sannan kuma idan gwamnati ta fito da tsari na koyar da sana'a, aka zuga mutane a koya musu sana'a, a ɗauke dukkan yaran da ke kan titi a kowace jiha a karkasa ta zuwa gida huɗu, zone huɗu ko biyar, gwargwadon yadda zai ba da sauƙi, gwargwadon adadin local government na state, a zo a koyar da yara sana'o'in hannu ɗin nan, ko kafinta ko walda ko aiki na lantarki ko aikin famfo da sauran waɗansu sana'o'i. Kuma a ce duk wanda ya gama, yana gamawa zai fita da na'urar da zai je ya ci gaba da neman kuɗi da ita. Za a ba shi kayan aiki kyauta bayan ya yi training na wata 6, na wata 7, na wata 9, na shekara 1, gwargwadon yadda masana suka tsara, kuma a ba shi tarbiyya ta addini. Ko shakka babu idan aka yi wannan za a rage yan fashi. Da an yi wannan kuma sai a kawo dokoki, to sai ga gaba ɗaya an daina fashi. Amma doka ita kaɗai tana tafiya ba tare da hana waɗancan al'amura ba, ba tare da inganta ilimi ba, ba tare da ya karfatara ba, Kamar gaske lokacin da gwamnatin tarayya ta fito da tsarin poverty alleviation da yaƙi da fatara, to amma kuma gashi abin ya ƙi kankama, har yanzu an kasa ganin shi a sarari yadda za a gani. Da yawa inda a ce gwamnatocin jihohi za su fito da wannan tsari a mataki na jihohinsu, ko shakka babu wannan zai taimaka sosai da sosai. Jihar Kano ɗaya daga cikin jihohi ce da ta fito da wannan, da ita da waɗansu jihohi, amma dai har yanzu abin bai kankama ba a dukkan jihohi, ko kuma a su kansu yadda suka fara a ce ya kai yadda za a rage adadin wato ainihin mabarnata ko kuma masu zaman kashe wando akan titi, wanda ko shakka babu wannan hauhawar adadi na masu zaman kashe wando akan titi su ne waɗanda ake kira wa ƙudul fitina, makamashin fitina. Duk inda ka je ka ce hayi, su ne za su ansa maka. Duk kururuwa da kai ta sharri kana wanda zai ansa maka kyauta, ba sai kun yi yarjejeniya da shi nawa za ka biya shi ba. Da haka yake zaune baya komai. To wannan ina fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya baiwa masu mulkin mu ikon gane wannan da kuma su yi gyara ta wannan fuska. Ubangiji ta'ala ce illal ladzina tabu min qabli an taqdiru alaihim fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim. Sai Allah ce